Lafiya ƙalau, kwana biyu. Ai kin san me? Gaba ɗaya yanzu rayuwata ta canza in dai ban zo na ganki ba. Gaba ɗaya wani iri nake ji, ba ma na jin daɗin harkokina gaba ɗaya in gaya miki.
Ni ma haka kwana biyun nan ba ku zo ba, na ji duk ba daɗi, na ce wuya. Shi yasa ma na kira ka ai, na ce lafiya, na ce ina nan tafi.
Lafiya ƙalau, kin san sha'anin rayuwa, daga tafiya nake yi. To amma ina shigowa gari na ga kawai babu wanda ya kamata in zo in gani sai ke tukuna.
Na ji daɗi sosai da na ga kamar daga sama.
To ai baki san wani abu ba. Kin san shi sha'anin aure yana buƙatar gaskiya. Da abin da za ka yi in dai magana ce ta aure, ka iya bakin ƙoƙarinka ka ga ka faɗi abin da yake na gaskiya da adalci. Tunda ni ina da harkokina kuma Allah ya rufa min asiri, ina tafiye-tafiye, ina kasuwanci. Tunda na ga kin kwanta min a raina, na ga to babu abin da ya kamata illa iya in zo in faɗa miki gaskiya. In Allah ya sa an daidaita kin ga shi kenan. Manyan mata, Habiba kenan.
Kana kuranta ni da yawa.
Da ai ni yanzu ban da ke ce kaɗai fa tauraruwar zuciya. Ban da wata wanda ta kai ki.
Sai ai.
Alhamdulillah. Fatan mu Ubangiji Allah ya tabbatar. Allah kuma ya sa iyayenki su amince mun su ce sun bani ki. Shi kenan. Sai a sha biki.
Gaskiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau baba. Madalla.
Sannu.
Yawwa, sannu sannu.
Wato, ina daga can na to zan fita. Na ji lafazuzzukanka. Kuma ni a iya tunanina ba na tsammanin har a wannan yanayin da ake ciki ana samun samari masu tunani da hankali irinka, waɗanda suka san abin da suke. Na ji daɗin kalaman da kake faɗa mata. To kuma wannan ba wani abu ba. Idan har Allah ya yi yarinyar nan rabonka ce, za ka aure ta. Kamar kuma abin da ka faɗa, sai ka yi ƙoƙari ɗin, sai ka turo magabatan naka a zo a haɗu da su. A yi magana gemu da gemu a wuce. Ko ba shi kenan ba?
Alhamdulillah. Na gode.
Ai babu matsala.
Na gode sosai.
Ai haka nake so.
Na ji daɗi. Na gode baba.
Tunda da ai ka samu amincewar ta ai ko?
Insha Allah. Insha Allah. Na gode sosai. Lafiya. Habiba. Na fi ki farin ciki.
Da baban ki magana. Daman ina ta jin nauyin yadda zan iske ka.
Wayyo Allah na. Yau ban san irin farin cikin da zan yi ba. Albishirinki. Na siyo miki babban waya. In Allah ya sa da bari mun je zan ɗauko miki in kira ka da wajen mota. Dama ai ni ne kai da godiya.
Na gode. Allah ya bar soyayya.
Habiba, Habiba. Na gode sosai.
Hello? Ya ƙawata. Ya garin, ya kike? Lafiya ƙalau, kwana biyu. Wallahi, ke albishirinki. Haba, ai kun kusa zuwa a sha biki a sha hidima. Yo nawa mana. Ai na kusa aure. Wallahi ya haɗa ni da miji. Wallahi kau. A'a, ni na samu mijina yanzu wanda nake so yake so na, har an zo an yi magana a gida aure za. Da gaske. Wallahi ko ni dai waɗanda nake muku, huɗubar da nake muku, ku ajiye guri. Ku ajiye guri ku zo ku yi aure shine kawai yafi. Yanzu kin gani da na ajiye wannan duk wannan abubuwan, yanzu ga Allah ya haɗa ni da mijina. Zan yi aure na in huta, kuma ku ajiye wannan abun. Allah zai haɗa ku da mazaje na gari ku yi auren ku. Ni dai wallahi na bari. I mana. Ai kuwa wallahi kau. To in kun bari kun huta kuma kun samu abin da kuke so. Wallahi kau ƙawata. To ki dai duba maganai. Wallahi gaskiya nake gaya miki haka ne. To ke sai yanzu kika gane, ai ni tuni na gane da hakan. Wallahi tuni na gane. Har na samu mijin aure. Yanzu sai dai lokaci kawai muke jira. Ko kuma Allah ya ba ku ɗin. Amin. Amin, amin. Allah ya ba ku, Allah ya sa kuma da gaske kike kun yadda wannan guri naku.